Ina gode wa Allah da ya bani sauƙi.
Allah ƙara lafiya.
Kuma ni na san duk abin da ya faru kaddara ce, ko ba gaskiya ba?
Allah ƙara lafiya.
Kuma shi musulmi ke to a ce duk abin da ya same shi kaddarta Allah ne ya dora masa, ko ba gaskiya ba?
Allah ƙara lafiya. Haka yake, haka yake, haka yake. Allah ƙara lafiya.
Na gode muku, Allah ya saka muku da alheri.
Amin. Amin.
Don haka ina son sarkin gida
Allah ƙara lafiya.
ya tashi ya karanta min wasiƙar da hakimi ya aiko min.
Ƙara lafiya.
Ka san numfashin nawa ne. Idan ya tafi sai na nemo shi, shi sa ake samun hakan.
Insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. To, wasiƙa daga hakimi Kamsusu Mati zuwa ga mai garin Marna. Ni hakimi na samu labarin duk abin da yake faruwa a gidanka. Don haka, da izinina ka sawwaƙe wa duka matanka, ka yi aurenka, na baka wannan izini, wasalahi.
Ranka ya daɗe.
Allah sarki.
Lamari ya yi daidai. Allah. Kai. Alhamdulillah. Ranka daɗe. Ni mai anguwa Usaini ɗan gari.
Eh, na.
Na ji daɗin wannan abu da hakimi kuma na ba da goyon baya.
Wannan gaskiya ne. Allah ƙara sarki.
Kai, kai, kai da idan za ka firgita mutanen gari.
Eh, Allah sarki. To haka ne.
Haba liman. Kana jin abin da sarkin gida ya karanto da gurin hakimi, abin da takarda take faɗi, amma ka yi shiru ba ka ca komai.
Ranka ya daɗe. Ko da kaji na yi shiru ban ce komai ba. Mutuwa aure abu ce wanda Ubangiji baya so. Saboda haka ban ji daɗin al'amarin ba. Mace a ce mata uku an sake su gaba ɗaya, ranka daɗe, ai abu ne mara daɗi. Ranka daɗe, sakin aure Allah ne ya halitta shi, amma ko baya son a yi shi.
Ai malam liman, ba wai haka kurin sakaka za a sake su ba. Su da kansu suke buƙatar wannan sakin, kuma kai ma ka je gidan nan kaga irin rugunsumin da ake yi. Wannan dan ina tunanin dan an yi ba wani laifi ba ne, kuma saƙo ne daga sama. Gurin hakimi.
Haka ne, ni ma da farko na ɗauki zafi, amma ya kamata mai gari ya je wa matan nan nasa nasiya. Ko ni da na ɗau abin da zafi, kuma ban ji daɗin abin ba, kuma ya kamata mai gari ya sake ba su wata dama ta wata shawarar.
Haba malam liman, haba malam liman. Wace irin dama za a ba wa'annan matan? Wace irin dama ce ba a ba su ba? Ko me ka ba su wa'annan matan, abin da za su kuma yi kenan.
Na ji. Yanzu abin da za a yi, zan bi maganar liman.
Alhamdulillah, godiya nake.
Wannan al'amari zan zauna in sake shawara, abin da liman ya faɗa shi kuma zan bi. Ko ba gaskiya ba?
Godiya nake.
Akwai mitin ma da wayansu suka aiko min da takarda. Na ce tuni da ba lafiya ba.
Allah ya taimake.
Wai in zo in shiga wata magana za a hana ginin wani waje. Na ce to ni da ba lafiya ce da ni ba, ya zan sa baki akan abin da ban da masaniya a kansa? Yau da na bincika na san abin nan muhimmancinsa da rashin muhimmancinsa, to sai in sa baki in ce a yi ko kar a yi. Amma ai haramun ne kai katsalandan Ka jefa kanka abin da baka da yaƙini, baka san yaya ike ba, ka ce kawai an hana ko kuma a yi. Saboda haka sarkin gida, ka je ka gaya musu wannan mitin, ni ba zan samu damar zuwa ba.
Saboda nan ba gidan karuwai za a gina ba, ka hana ranka
A daije a gaya musu. Ka san numfashi nawa ne, in ya tafi sai na nemo shi.
Mitin ɗin na kafirai ne?
A'a, bari numfashin ya dawo tukuna.